Kuma yana da buƙatar noma. Shi yasa zaka ga cewa wannan taki da aka ce an yi oda wanda za a ba kyauta ba, za a ba talakawa saboda dukiyar tasu ce. Shi yasa na ce maka in ina tare da Uba Sani ban taɓa tunanin, ban taɓa jin kunya, kuma ba zan yi da na sani ba ina tare da Uba Sani in dai wajen ci gaban al'umma ne da kishin al'umma da kishin jihar Kaduna.
Ka san da na yi nima yawo a Kaduna. Akwai gari irin su Ancau, irin su Fambeguwa, da lokacin da ina fataucin kayan abinci.
Kana fataucin kayan abinci.
Mukan je garin mu siyo. Na san irin yadda ake noma a gari.
Gaskiya ne.
To yanzu idan an kawo wannan taki guda 100,000, duk da yawan da al'ummar da suke noma suke da shi a jihar ta Kaduna, kana ganin zai wadaci manoman ranin ya iya kaiwa ga su cimma burin da ake
Ka gaya min manomi da arewa yake ba da taki 100,000 idan ba Uba Sani ba. Saboda wannan takin zai wadaci manoman, kuma wannan fa shine kamar watan na farko.
Wato kamar sharar fage.
Kamar sharar fage ne. Don haka nan gaba ma za a samu ya yi oda fiye da haka. Yanzu ana so ne talakawan su haɓaka ranar noman rani, saboda shi talakawan ne a gabansa, jihar Kaduna ce a gabansa, so yake kori yunwa kwata-kwata daga Kaduna.
Amma babban abin da ya ji hankali na shine su waɗannan taraktoci da aka siyo guda 500 ake sa ran za a yi amfani da su. Tuntunin mun wuce, ko in ce duniya ta wuce a duka a yi noma. Amfani ake yi da motoci da injina waɗanda suke taimakawa manoma a samu yabanya mai kyau.
To wannan muna fatan wannan ci gaban Allah ya sa izo mana nan kusa, tunda Afirka ne su kansu turan da suke amfani da wannan, ai za ka ga cewa har gobe suna amfani da tarakta din. Don haka wannan taraktoci da aka siyo ai ba ƙaramin ƙoƙari ba ne, ba ƙaramin ci gaba ba ne, ba ƙaramin kishin jihar Kaduna Uba Sani ba, ba ƙaramin watan san jihar Kaduna ta zauna da kafofinta da diga-diginta ba. Saboda abin da yasa yayi namijin ƙoƙari. Kuma dama ne na faɗa na ce mutanen Kaduna kan suka gani gangan jikin na baya, in dai Uba Sani ne game da aikin alheri, wallahi sai an wayi gari duk wani gwamna da yake Najeriya sai dai ibi bayan Uba Sani wajen kishin al'ummarsa. Ai dama na faɗa. Saboda haka kake ganin yanzu ba labarin jam'iyyar PDP.
A ina?
Babu ita a Kaduna. Duk galib kana ji wancan satin da ya wuce 'yan majalisar tarayya guda uku suka shigo, tsohon sanata mai jama'a shi ma, sannan kuma ga gwamna guda wanda yake Labaran Yaro, tsohon gwamna, shi ma ya shigo ta.
Aka ce su biyu ne. Tsoho.
Ai yanzu Uba Sani, ina tabbatar maka gaskiya, irin alherin da yake kawo a APC, dama na faɗa na ce duk mutumin da yi alheri, alherinsa ne zai sa ya ci zaɓe 2027, amma ba dogaro da wani Bola Tinubu ba. To wannan karatun da nake faɗa wa mai girma gwamna ya shiga cikin watan cikin zuciyarsa, ya zama mai amana, ya zama mutumin kirki, ya zama mutum mai son al'ummarsa. Don haka wannan tarakta ma da yi ita ma wasa sabon girki sai kuma.